Barka jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yanda kuke gani a yanzu, wannan YouTube channel ɗin na ƙirƙire shi ne saboda taimakawa al'umma gaba ɗaya waɗanda suke sha'awan su koya abubuwa na crypto ta fanni daban-daban da dabaru da shiga na kasuwa. Amma da trading ɗin da za mu fara a yanzu shine da trading ɗin DEX trading, wanda a yanzu DEX trading yana daga ɗaya daga cikin waɗanda most of them ɗin mutanenmu suka fi kuma suke yi, wanda kuma alhamdulillah ana samun alheri a ciki. Kuma shi kaɗai ne abu wanda idan ka mayar da hankalinka cikin wata ɗaya, wata 2, za ka san wasu abubuwa sosai wanda har za ka iya ka shiga kasuwa da shi in ka mayar da hankali kenan. DEX trading bai da wahala. Kawai idan ka ji mutum yana cewa kaza na ba shi wahala me, kawai dai bai tsaya ya mayar da hankali ya koya wannan abun ba ne. To shine zai ringa ganin a gaskiya abin yana ba shi wahala. Kuma komai a rayuwan nan idan ka sa ranka za ka koya, already ba zai baka wahala ba. To ina so in gaya muku da cewa wannan YouTube channel ɗin ba yana cika mu da surutu ba. Na buɗe shi ne saboda waɗanda suke da son sha'awan koyon crypto gaba ɗaya ta fanni daban-daban. Wanda da izinin Allah na ce muku zan fara daga DEX trading. To menene DEX trading? Ya ake yin DEX trading? Da fari nan za ka zo ka gani. Na ce DEX trading, decentralized exchange, kasuwa ce ta crypto da ba ta da shugaba ko kamfani guda ɗaya da ke sarrafa ta. Ana iya buy and sell na crypto kai tsaye daga wallet ɗinka ba tare da ka ba wani damar riƙe ma kuɗi ba. Ma'ana in an ce ma DEX trading, DEX ɗin abu ne wanda ba wani ɗan tsakiya, ba wani ɗan tsakiya tsakaninku. Kai ne kake da ikon gudanar da kayanka. Kana ji? Sai a ƙasa baya buƙatar KYC registration kamar Binance ko KuCoin. Akwai wani application exchange da muke kira Binance da KuCoin, wanda duk waɗannan most of them the world a cikin kashi nawa mutanenmu, kashi 100, 90 people. Yawwa, to hakan ne shi kawai DEX kenan, ba wani tsaka-tsakani. Duk abubuwan ciki ana yin su ne on chain, wato a blockchain kai tsaye. In aka ce ma DEX trading, shi ba wani ɗan tsakiya-tsakiya. Duk wani abu da ka gani ana yin shi ne kawai a on chain, blockchain ne kawai. Blockchain, menene blockchain? Zan zo in mana bayanin shi a nan gaba. Don wannan introduction ne, dama za mu fara da menene DEX ɗin, introduction to DEX ɗin ne. Ga misali na DEX trading, Uniswap. Uniswap gurin kasuwancin DEX, ita ma gurin kasuwa ce da ake DEX trading a ciki. PancakeSwap nan gaba dukanmu za mu zo mu santa. Raydium ita ma tana daga ciki. Ga na uku, na huɗu, Jupiter. Amfaninsa, kuna da cikakken iko da kuɗinka. No third party. Kana da iko da kuɗinka, ba wani ɗan tsakiya. Sauƙin fara trading, babu wahala account. Ba wai kalan kaman banki ba ne ko exchange da za ka zo exchange wata rana za ka sa kuɗinka a exchange ka ce kana buƙatan kuɗinka. Kawai a zo a ce ma sai ka yi KYC, sai ka kawo national identity card ko driving license ko ita wannan DEX ita duk ba haka ba ne ita. Ita DEX gaba ɗaya ba ta yi. Sauƙin fara trading mun yi wannan yanda coins masu yawa, yana da coins masu yawa da ba ka samu a CEX. Ma'ana DEX meme coin ne. Ita DEX meme coin ne. In an ce ma meme coin, irin waɗanda ba su je wani mataki ba, masu small market cap. Wanda sai ka ga a DEX an ce ma token ya kai adadin kaza, ka gan shi kawai dala 3 ya je zero. Za ga market cap, za ga an ce ma 100 million, 200 million irin, sai ga kuma ai $3 ne ko kuma $2 ko $1 ko makamancin haka. Ba kalan na ita CEX, Centralized Exchange, wanda ita ma ɗin insha Allah za mu taɓa karatunta. Rashin amfaninsa, to ga rashin amfaninsa kuma a nan: gas fee, network fee. Gas fee shine network fee. Network fee dama kowa ya riga da ya san menene network fee. Kuɗin da zaka bayar a gurin transaction, irin fee ɗin nan zai fi yawa a wasu blockchain. Ma'ana, yawancin wasu blockchain suna amfani da gas fee, ba ma blockchain kaɗai ba, wani coin ɗin ma ya ga gas fee shi yayi yawa. Kun gane ai? Dama gas fee ɗin duk za mu zo mu yi dai bayanan su a nan. Ƙananan coin suna iya zama scam, ma'ana yana da risky wa'inda ƙananun coin sosai suna iya zama irin sha'ani na rug pulling kenan. A taƙaice, DEX trading, yin saye da siyarwa da crypto a kasuwa mara tsakiya kai tsaye daga wallet ɗinka. To gashi nan a taƙaice, introduction to DEX. To wannan shine full definition na DEX. D is equals to decentralized, E is equals to exchange, EX is equals to exchange, decentralized exchange, decentralized exchange. Ita kuma CEX, centralized exchange. Bambanci D ne da C. Wannan centralized exchange, wannan decentralized exchange. Ita centralized exchange abu ne wanda ba naka ba ne, kai kaman aro aka baka, kake sa dukiyanka a ciki, wanda ko da yaushe za a iya hana ka daman amfani da using ɗin dukiyanka. Ita kuma DEX, no, kai ne kake amfani da abunka, wanda wata wallet za a baka passphrase, wanda su wannan passphrase ɗin su ne kuɗinka, wanda idan wani ya ga wannan passphrase ɗinkan zai iya sace ma kuɗi a wallet ɗinka, kuma idan wani ya ga passphrase ɗinka zai iya shiga wallet ɗinka. Shi yasa a DEX za ku ga za mu zo nan gaba karatunmu na watching wallet da su makamancin su haka etc dai duka ga su nan dai muna nan da su, za ku ringa gani. To maganan gaskiya, abin da nake so in gaya mana, DEX yana da kyau sosai, yana da mugun amfani. Amma abin da yake faruwa yawanci za ka ga da cewa mutanenmu sai sun zo ga abin da ya kamata a ce mun zo mun fara mu nema mu yi serious, sai ga mun ƙi serious. Kuma rashin serious ɗin nan shi yake cutar mu. A ko menene in za ka yi, za ka yi shi ne da gaske, ka jajirce. Wata rana menene aka ce ɗan zaki menene jinjiri ango. In ji Hausawa muka ce wata rana jinjiri ango ne. To insha Allah a taƙaice dai zan ringa kawo mana bidiyo ɗaya, biyu, uku, ba bidiyo 10, 20 ba, 30 ba, a'a, bidiyoyi ne zan kawo mana, wanda insha Allah a yanzu zan ci gaba, za mu ci gaba da karatunmu. Dama na ce mu fara tun daga beginning ne saboda mutum ya san da cewa a'a, ga da inda ya fara. Komai in za a yi dama ya zamanto akwai dunduniyan abun. Tun daga ƙasa ake fara abu, ba wai daga sama ba. In ka ce za ka fara daga sama, za ka gangaro ƙasa kenan? A'a, za ka fara daga ƙasa ne sai ka haura sama. Haka abin yake ai. Haka abin yake.